Assalamu alaikum. Yau ma dai kuna tare da gidan talabijin na Afirka TV wanda suke shirye-shiryensu domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Wannan gidan talabijin na Afirka TV ya yi fice gurin nuna al'amura na addinin Musulunci, wa'azuzzuka, tafsirai da sauran abin da ya danganci shari'a ta shari'ar Musulunci. Kuma a wannan karan sai suka ƙara fitowa da sabon salo, gemu a kafaɗa. Dalili kuwa, sun ɗauko yaren mu na Hausa, za a dinga tattaunawa akan wannan yare namu na Hausa, wanda shi yaren Hausa yanzu saura ƙiris ya shiga cikin rukunin manyan yaruka na duniya. Yau a cikin shirin namu na Gamu Gaku za mu yi muku tambayoyi ne akan yaren mu na Hausa. Duk nan mu Hausawa ne. Akwai karin magana, akwai habaici, akwai Hausa a dunkule, shagube, zambo da sauran makamantansu. Za mu fara da karin magana, ko kuma in ce zan fara da tambaya. Tambaya ta farko da zan fara da ita ita ce, shin ina ne cibiyar daular Usmaniyyar Rahama a nan Najeriya?
A Najeriya, Sokoto ne.
Sakkwato birnin Shehu. Ka yarda da wannan amsa da ya bayar?
Eh, Sokoto ne.
Babba?
A ba Sokoto ba ce, Katsina.
Katsina ne? Katsinan Dukku.
Eh, da duk ɗakin tara. Kunya aka fi ku ba tsoro ba.
To madalla, sai tambaya ta gaba da zan muku. Masu iya magana suna cewa wawa ana son ka, me gaban?
Ba a san halinka.
Ya ce ba a son halinka. Malawali, kana da ja?
Ina da ja.
To.
Wawa ana son ka, ba a son haihuwarka.
Babba, ka ji me ya ce?
Wannan haka yake. Amsa Awwal ita ce amsa.
Eh.
Wawa ana son ka, ba a son haihuwarka.
To madalla.
Ai amsar ba haka take ba.
To.
Ai wawa ana son ka, ba a son halinka na wauta kakkai mu. Sai dai kai wa wani, saboda ai wani yana son ya haifi wawa, saboda in wani wawan ya zo sai ya haɗa shi da nasa wawan.
To, na gamsu da magana ka kai ma. To, sai tambaya ta ƙarshe, ko kuma in ce ta gaba. Me ake nufi da karkarma?
Karkarma.
Karkarma.
Karauni ke.
Tabarma karauni. Kai fa?
Ai ƙashin haƙarƙari kenan ake nufi da karkar.
Ƙashin haƙarƙari nan kenan? Babba?
Karkarma tabarma kenan. Tabarmar kaba.
Eh.
Wacce ake saƙa ita ce karkarma.
To, duk gaba ɗayan ku na gamsu da amsoshinku, amma yanzu zan ƙare muku ɗan takaitaccen bayani. Hakika kamar yadda kuka faɗa, cibiyar daular Usmaniyar Rahama ita ce jihar Sokoto, Sokoto birnin Shehu. Kuma ita wannan jiha dama kana dosar garin kafin ka je Wannawa za ka fara jin ƙanshin alwala. Tabbatar ka tafi cibiyar musulunci. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma da na ce wawa ana son ka, kai ka ce ba a son halinka, ku kuma kuka ce ba a son haihuwarka. Hakika magana ku haka take, wawa ana son ka amma ba a son haihuwarka. Kuma za mu iya ɗaukar sa a wawa ana son ka ba a son halinka, duk zai iya tafiya gaba ɗaya. Kowannen ku ya yi ƙoƙari ya ba da ansa wacce ta kamata. Sai tambaya ta ƙarshe da ne muku na ce menene karkarma, kuka ce tabarma karauni irin ta kaba ɗin nan. To magana ansa ita ce, saboda haka ita wannan kalma da kuka faɗa karkarma ita ce tabarma kaba. Sannan akwai karankarama, shine ƙashin haƙarƙari kamar yadda ka faɗa. Na farin ciki da wannan ansoshi naku, kuma na ji daɗi ne farin ciki. Sannan ina kira a gare ku da kuma sauran al'ummar duniya ma baki ɗaya, ba iya Najeriya ba, a ci gaba da sauraren tare da kallon gidan talabijin na Afirka TV saboda irin ƙoƙarin da suke yi na faɗakarwa ɓangaren addini wajen gyaran sallah, gyaran ibada da kuma gyaran imani. Ubangiji Allah ya taya wannan gidan talabijin na Afirka TV. Amin. Na bar ku lafiya. Masu iya magana suna cewa taskira. Menene taskira?
Asirin ɗaki. Taskira asirin ɗaki. Ai taskira wani abu ne da ake rataye.
Eh.
Ai da kakana a nan yake ɓoye nama. Sai da na san yadda ne nake ɗaukowa. Taskira wani abu ne ake sawa A ragaya a ɓoye.
To.
A ɗaki ake rataye shi.
Eh, shine taskira asirin mai ɗaki.
Eh, eh.
To, tambaya ta gaba da zan ma babba. Shin wane ne kalifan Tijjaniya wanda ya shahara a ɓangaren arziki, yana da kuɗi, kuma hafizi ne shi na Alƙur'ani, sannan babban ɗan kasuwa? Wannan wani bawan Allah ne a nan jihar Kano?
Malam Isiyaka Rabi'u.
Allahu akbar. Na gamsu da magana ka. Masu iya magana kuma suna wani karin magana, suna cewa yawan shekaru me gaban?
Malam Isiyaka Rabi'u. Eh, yawan shekaru. Kai, nan dai ka cin mun. Ka yi ta ɗan Sokoto, ka cin min.
Eh. Da nan sakwata da an kaje wani tambaya sai cika, wallahi ka cin min, wallahi ka ci aradu ka cin min, na sha aradu ka cin min.
Eh, ka cin min. Eh.
To mala walu, ka ji amsoshin da babba ya bayar. To ko za ka ba mu ansa? Yawan shekaru.
Ba shi ne tsufa ba.
Ya ce yawan shekaru ba shi ne tsufa ba. Kana da ansa yawan shekaru?
Eh, haka ne, ana cewa ba shi ne tsufa ba, ana cewa ba shi ne hankali ba kuma.
Ana cewa ba shi ne tsufa ba, ana kuma cewa ba shi ne hankali ba. Darakta, gare ka. Idan Bahaushe ya ce taskira, me yake nufi da taskira?
Taskira ma'ajiya ce da ake rataye ta a saman ɗaki, wata ƴar jaka ce ta fata ake yin ta a rataye ta a saman ɗaki, dattawa suna aje ƴan abubuwa wani sirrin sa a ciki.
To. Na'am.
Shi ne taskira.
To madalla. To a kuma tambaya ta gaba da zan karewa darakta. Kamar yadda Bahaushe yake cewa yawan shekaru, me gaba?
Ba shi ne hankali ba.
Ya ce ba shi ne hankali ba. Mala wani, kaji da yadda amsoshi suke. To malam darakta, tambaya ta gaba da zan kare maka. Shin wane ne khalifan Tijjaniya wanda ya kasance mai kuɗi ne, mai arziki ne, kuma hafizan Alƙur'ani ne, amma Allah ya yi masa rasuwa? Wannan wani bawan Allah ne?
Sheikh Khalifa Isiyaka Rabi'u.
Radiyallahu anhu. To alhamdulillah, na ji daɗin wannan amsoshi naku. Kuma kar ku manta kuna tare da gidan talabijin na Afirka TV 3 wanda suke gudanar da shirye-shiryensu a kan addinin Musulunci. Dama su wannan gidan talabijin ya gini ne a abu guda biyu. Abu biyu ya gini da shi. Ƙala Allahu, ƙala Rasulullah.
Qala Rasulullah
Yawwa, gidan talabijin ne na Ahlus Sunna, masu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu nuni abin manzon Allah ai karatun Alƙur'ani.
sallallahu alaihi
Ina fata kun gane. Madalla, na gode, na gode, na gode.